Bikin sallar Idil Kabir na kowace shekara na zuwa ne da hidimomi da farin ciki da suka haɗa da ciye-ciye da shaye-shaye da gudanar da hadaya da yanka da kuma rarraba nama da abinci ga 'yan uwa da abokan arziki, tare da bukukuwan al'adun gargajiya da raye-raye. A masarautar Garki Village da ke nan tsakiyar birnin tarayyar Najeriya na Abuja, duk shekara ana gudanar da bukukuwan al'adun gargajiya da suka haɗa da baje kolin masu sana'o'in Hausawan gargajiya, kai har ma da sauran ƙabilu, kamar yadda sauran masarautun gargajiya suke yi a arewacin ƙasar nan. Jim kaɗan bayan kammala taron ne Zinariyar Garki kuma mai fafutukar tallafa marasa galihu, Ambasada Dr. Fatima Muhammad Gwani, ta bayyana manema labarai makasudin taron.
Allah Madaukakin Sarki ya maimaita mana na baɗi. Ya makasudin wannan taro na sallah bai fi kowane shekara bisa al'ada ana shagulgula na babban sallah. A wannan duk shekara sai an yi haka, kamar hawan dawakai, za a zo a yi gaishe-gaishe ga hakimi da sauran dukkanin masu rawani, masu fada aji. Za su hau doki, masu hawan doki suna hawa. Akwai sarkin wanzamai, mun ga ya zo ya baza al'adan shi na gargajiya. Sannan mun zo mun ga mahauta, su ma sun zo sun yi bajinta, masu wasan kenan shanu. Fulani, mun ga Fulani su ma sun zo da 'yan mata da samari, an yi shagulgulan nan na babban sallah. Kuma duka mun hallara. Ina da sarauta na Zinariyan Garki. To saboda haka ni ma na kasance a gurin, kuma ganau da ido ya fi jiyau da kunne, insha Allahu.
Kasantuwar sallar ta bana ta zo ne da yanayi da ake fama da shi na tsadar rayuwa, da Ambasada Fatima Muhammad Gwani ta buƙaci masu hannu da shuni da su tallafa marasa galihu.
Allah ne, in mu ba mu samu ba, Allah ne. Wannan tawassalin shi ake ta yi da shi, kuma insha Allahu cikin rufin asiri an yi shagulgulan sallah. A nan dai ni zama na shugaban gidauniya, fi sabilillahi an yi abin da za a iya yi. Ni kaina na yanka sa da su raguna na bayewa mutane wanda suka kai kimanin mutum 100, Kiristoci ma da Musulmai, saboda ana cuɗayya tare kuma a cikin estate kamar ana zaune, dole ne a samu a ba da. Na riga na yi nawa. To alhamdulillahi, a nan zan ja kunne masu hannu da shuni. Ba wai ba mu da manya masu hannu da shuni ba, kamar Alhaji Aliko Dangote Foundation, kamar BUA Foundation, kamar chairman na RIS, kamar kullum in zan yi, zan saka AA Rano a cikin tafiya. Sannan kuma akwai su A Shafa da sauransu dai. Akwai wayanda suke nan Allah ya hore musu, irin su Mangal Iya. Duk wayannan ina jan hankalinsu, suna ƙoƙari, amma su kara ƙoƙari. Ƙoƙarin da za su yi shine su kira gidauniya, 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 irin grassroots ire-irenmu, su danka mana don mun san inda talakawa suke.
Taron dai ya gudana ne a ƙarƙashin Mai Martaba Safeyi na Garki, Dr. Usman Gakufi, wanda ke haɓaka so da ƙauna a tsakanin ƙabilu daban-daban na yankin birnin Abuja da ma Najeriya baki ɗaya. Daga Abuja, Saminu Sani, labaran Liberty.